Wata ne mai albarka. Za mu yi rayuwa ne a cikin albarka. Wata ne da ake jaddada kyautata alaƙa tsakanin bawa da Allah. Wataƙila a baya ka yi alƙawura, ka bar kaza, ka tuba daga kaza, kuma ka warware. Ka ce ka bari kuma ka koma. Wataƙil dama baka gyara ba. Wannan ba ƙaramar dama ba ce da in Allah ya maimaita maka kuma baka san yaushe za ka sake samun wannan damar ba. Na yi maganan a darasinmu na ranar Litinin a S19. Adadin waɗanda muka yi tafsirin Alƙur'ani bara da su, wadda yanzu suke kwance a kabari, suna da yawa. Haka ne ko ba haka? Wadda muka yi karatu da su bara, to baɗi kuma ba a san dawa-dawa za a yi ba. Tare da cewa yanzu ma ba a san wa zai riski Ramadanan, waye ba zai riska. To amma kyakkyawan ƙudurinka, kyakkyawan nufinka, kyakkyawar niyyarka, ko baka kai Ramadana ba, Allah zai riskar da kai da alkhairinta saboda niyyar da kake da shi. To dama ce na ka kyautata, ka gyara, ka kyautata alaƙarka da Allah, ka kyautata alaƙarka da Allah. Wataƙil in Allah ya kai ka wannan Ramadanan da ranka, to ta yiwu fa kuma Ramadananka na ƙarshe kenan. Kaga duk damammakin da kake da su a yanzu ka yi amfani da su. Duk damammakin da kake da su a yanzu ka yi amfani da su. Kar ka bari, baka san yaushe za ta sake maimaituwa maka ba. Saboda haka watan Ramadan wata ne mai albarka. Kamar yadda muka ambata, komai kana son albarkarsa. Ita rayuwarka wannan, rayuwarka wannan, rayuwarka wannan, idan ka dace da albarkar rayuwa, to ka tsira duniya da lahira. Idan dukiya kake da ita, dukiyar abin da ake buƙata ta zama dukiya mai albarka, to da kai da komanka in ka shiga Ramadan, ka shiga wata mai albarka. Allah ya saukar da Alkur'ani a cikin watan Ramadan. Ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka."
حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين.
Allah ya ce mun saukar da wannan Alkur'ani a cikin wani dare mai albarka, shine daren Lailatul Qadari. Za mu ji duk abin da ke alaka da watan Ramadan, abin mai albarka ne. Shi Ƙur'anin ba an saukar da shi a watan Ramadan ba? Shi ma Allah ce, "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun." Littafi ne da muka saukar maka da shi mai albarka. To sai aka saukar da shi kuma a wata mai albarka. Jama'a, muna fahimta? Yana daga cikin abin da watan Ramadan yake ɗauke da shi na alkhairi, shine watan Ramadan yana kamawa dukkan shaidanu kangararrunsu wadda suke kai kawo wajen lalata bayin Allah, halakar da bayin Allah, duka Ubangiji kan sa a ɗaure su. Kaga in baka bi Allah ba, lokacin da kangararrun shaidanu suke ɗaure, sai an sake su ne da ka bi Allah? Wannan duka na daga cikin alfarmar da watan Ramadan yake da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan." Annabi ya ce daren farko na watan Ramadan yana shigowa, daren farko na watan Ramadan, Ana cewa an ga wata, ina Ramadan ya shigo. To a wannan daren da aka ce an ga watan, wadda kaga sai da asuba tukunna a ɗauki azumi, to tun fitan, tun ganin watan, shigan watan Ramadan ɗin a daren farko, Ubangiji zai yi umarni a kama dukkan kangararru na shaidanu a ɗaure su. Idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan sufidatu shayatin wa maradatul jin. Dukkan gararrun aljanu Allah zai ce a kama su a ɗaure su, saboda kowane bawa ya samu dama na neman kusanci a wajen Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Ramadan ya shiga har ya fita mutum bai dace ba, Annabi ya ce to dama asararre ne kawai. Jama'a mun fahimta? Saboda ka tarnaki da yawa wadda bayi sukan fada ciki saboda kaidi na shaidan, to sukan samu kariya a watan Ramadan daga wannan kaidi, domin su samu dama na bauta ma Allah da da'a da kuma neman yardan Allah. Wa gullikat abwabun nar falam yuftah minha babun. Annabi ya ce kuma za a kama ƙofofin wuta duka a kule, ba za a buɗe wata ƙofa ba daga cikin ƙofofin wuta. Annabi ya ce kuma sai watan Ramadan ya fita. Jama'a mun fahimta? A daren farko da aka ce an ga wata, an ga wata, an ga wata, a wannan dare na farkon watan Ramadan Ubangiji zai yi umarni dukkan ƙofofin aljanna a kama su a kule su, ba za a buɗe wuta ba sai kuma Ramadan ta fita. Ba wani wata da ake kule ƙofofin wuta in ba Ramadana ba. Me ma'anan kule ƙofofin wuta? A nuna maka a Ramadan fa ba a harkar azaba. Kamar gidan mai ne, ka je sayan mai, ko akwai mai ɗin da ka je sai ka samu ƙofan a kule, ina gaya maka ake bara a sayar ba, ko da akwai mai ɗin ba na sayarwa ba ne a lokacin. Ramadan na shiga, Ubangiji ke sa a kama ƙofofin wuta duka a kule. Amma dai ai ka hango me ake so a maka. Tunda harka ce ta rahama, lokaci ne na rahama, lokaci ne na gafara, lokaci ne na saukar da alkhairai da albarka akan bayin Allah. Ubangiji sai yayi umarni a kama ƙofofin wuta duka a kule saboda rahama irin tashi. Falam yuftah minha babun, ba ƙofa ɗaya na wuta da za a buɗe har kuma sai watan Ramadan ya fita. Wa futihat abwabul janna, Allah zai sa kuma a kama ƙofofin aljanna duka a buɗe. Falam yuglaq minha babun, ba ƙofa ɗaya da za a kule ta aljanna kuma har sai Ramadan ya fita. Nan ma ai ka gane me ake nufi, saboda dama watan wata ne ta hidiman aljanna.